Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Yanzu ma Hawa Sharif ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shirin na daren yau Asabar 14 ga watan Oktoba na shekara ta 2023. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shawarar da aka ba Falasɗina da kada su tsallake daga Gaza. Za a kuma ji kashin ƙarshe na tarihin ƙasar Bidda cikin shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko ga Maryam Dauda da kanin wato da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Yayin da duniya ta mayar da hankali kan yankin Gaza, ana fuskantar karuwar fargaba a yankin yamma da kogin Jordan, inda a cikin makon da ya gabata aka kashe Falasɗinawa 54 a arangama da sojojin Isra'ila, aka kuma kai samaman kame da kuma hare-haren Yahudawan da ke zama yankin. Masu sa ido na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wannan shine mako mafi muni ga Falasɗinawa a yankin tun shekarar 2005. Tun bayan mummunan harin da mayaƙan Hamas suka kai a kudancin Isra'ila, inda suka kashe mutane sama da 1,300 tare da yin garkuwa da kusan 150. Sojojin Isra'ila suka tsaurara matakai a yamma da kogin Jordan, tare da rufe hanyoyin shiga yankin da shingayen binciken ababen hawa a tsakanin garuruwa. Matakan da suka ce sun ɗauka ne da nufin hana aukuwar hare-hare. Musamman ranar Juma'a ta kasance rana mafi muni, inda aka kashe Falasɗinawa 16 a wurare daban-daban a yamma da kogin Jordan. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kama mutane 220 a samaman da ta kai a yankin, ciki har da 'yan ƙungiyar Hamas 130 tun bayan harin na ƙarshen makon da ya gabata. Har yanzu dai akwai mayaƙan Hamas a yankin, amma galibi sun fi gudanar da ayyukansu ta ƙarƙashin ƙasa saboda tsauraran matakan tsaro da Isra'ila ta sanya a yankin. Al'ummar Yahudawa a nahiyar Amurka ta Arewa na ci gaba da ɗaukar matakan tsaro a wuraren da suke, a daidai lokacin da ake ci gaba da caccakar kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a Isra'ila da kuma harin da Isra'ila ke shirin kaiwa Gaza, inda a duk rana ake samun masu zanga-zangar nuna goyon bayan Isra'ila da kuma masu yintar da ita a biranen Amurka. Eric Fingerhut, jagoran haɗakar ƙungiyar Yahudawa ta nahiyar Amurka ta Arewa, ya shaidawa Muryar Amurka cewa al'ummomin sun shirya kuma sun samar da wasu tsare-tsaren tsaro. Amma ya ce harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar Asabar ɗin da ta gabata akan Isra'ila da kuma abin da ya biyo baya ya sa barazanar da suke fuskanta yanzu kaiwa wani mataki na daban. A ganawarsa da al'ummar Yahudawa a makon da ya gabata, Shugaba Joe Biden ya yarda cewa akwai damuwa game da tsaronsu. Mai magana da yawon kwamitin tsaron ƙasa na Amurka, John Kirby, ya shaidawa 'yan jarida a jiya Juma'a cewa gwamnatin Amurka na aiki kafada da kafada da hukumomin jiha da na ƙananan hukumomi don ganowa tare da kawar da wata barazana da ka iya tasowa. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sandan Pakistan sun faɗa a yau Asabar cewa 'yan bindiga sun kashe masu aikin gini akalla shida tare da jakata wasu biyu a wani harin harbi da suka kai cikin dare a lardin Baluchistan mai fama da rikici a kudu maso yammacin ƙasar, wato lardi mafi girma a ƙasar da ya haɗa iyaka da Afghanistan da Iran. Harbe-harben dai sun faru ne a gundumar Turbat mai arzikin albarkatun ƙasa a lardin, inda aka auna wasu da suka yi ƙaura daga lardin Punjab da ya fi yawan jama'a a ƙasar suka sauka nan. 'Yan sanda da waɗanda suka shaida lamarin sun ce mutanen da harin ya shafa suna cikin barci wasu da ba a san ko su wane ne ba suka afka gidansu suka yi musu ruwan harsasai, daga nan suka tsere. Ina matuƙar baƙin cikin labarin harin ta'addancin da aka kai a kan maginan da ba su ji ba ba su gani ba a Turbat, a cewar Prime Minister Pakistan mai riƙon ƙwarya Anwarul Haq Kakar a shafin sada zumunta na X, ya kuma jajantawa iyalan waɗanda lamarin ya shafa. Ƙungiyar 'yan awaren BLA ta ɗauki alhakin mummunan harin harban.
Dama mayaƙan na BLA da sauran wasu mayaka a Balochistan sukan kai wa jami'an tsaron Pakistan da mazauna yankin da suka zo daga wasu sassan ƙasa hari. Wani mutum ɗan asalin ƙasar Chechnya da jami'an tsaron ƙasar Faransa ke sawa ido bisa zargin tsatsauran ra'ayin addinin Islama ya daɓawa wani malami wuƙa har lahira a tsohuwar makarantarsa ta sakandare, ya kuma raunata wasu mutane uku a jiya Juma'a a arewacin Faransa, a cewar hukumomi. Ƙasar Faransa ta fidda sanarwar gargaɗin barazana a matakin koli, kuma masu shigar da ƙara a ɓangaren yaƙi da ta'addanci na gudanar da bincike a kan haran a daidai lokacin da ake ci gaba da tada jijiyoyin wuya a duniya dangane da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Lamarin kuma ya faru ne kusan shekaru 3 bayan da wani mai tsatsauran ra'ayi ɗan Chechnya ya fulla kan wani malami mai suna Samuel Paty a kusa da wata makaranta a birnin Paris. Tun shigowar bazara ne dai ake sa ido a kan maharan bisa zarginsa da tsatsauran ra'ayin addinin Islama, abinda hukumar leƙen asirin Faransa ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AP kenan.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC. A ci gaba da gwamza faɗa da ake tsakanin Isra'ila da Hamas, Masar na fuskantar yiwuwar karɓar ɗimbin 'yan gudun hijira daga arewacin kan iyakarta da Gaza. Shugaban Masar ɗin Abdul Fattah el-Sisi ya sake jaddada adawar shi na ficewar Falasɗinawa daga yankin su. Ga fassarar rahoton Edward Yeranian. A yau Asabar ne aka ce ana kyautata zaton Masar da Isra'ila za su amince da buɗe kan iyakar Rafa da ta tsallaka tsakanin Gaza da yankin Masar domin ba Amurkawa da suka makale damar ficewa daga yankin da Hamas ke iko da shi damar ficewa. To sai dai ba wata yarjejeniya da aka ba sauran mazauna Gaza damar shiga cikin Masar, ganin yadda Isra'ilan ke ci gaba da kai hare-hare a sassan yankin. Masar na ci gaba da bayyana adawarta ga yiwuwar amincewa da tsugunar da Falasɗinawa da suka fito daga Gaza a yankin ƙasarta, tare da bayyana damuwarta cewa tabbas fararen hula daga yankin Falasɗinu za su kwararo kan iyaka bayan sun tsire daga sassan zirin Gaza. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce a ranar Alhamis ɗin da ta gabata cewa dole ne Falasɗinawa su bijire ma duk wani yunkuri na ficewa daga ƙasar su.
القضية دي قضية القضايا وقضية العرب كلها، ومهم ان شعبها.
Fafutukar Falasɗinu na da mahimmanci sosai, kuma fafutuka ce ga dukkan Larabawa, kuma abu ne muhimmi Falasɗinawa su ci gaba da tsayawa daram a ƙasar su. Shugabannin Laraba daban-daban sun buƙaci Falasɗinawan da ke Gaza akan kada su sake su fice daga yankin. Kuma Firaministan Falasɗinu Muhammad Shtayyeh da ke zaune a Ramallah, a yayin wani taron manema labarai a ranar Juma'a ya shaida wa mazauna Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas da cewa kada su fice daga yankin.
إن الذي تريد إسرائيل هو خلق منطقة عازلة
خالية. Falasɗinawa ba za su fice daga ƙasarsu ba duk da abin da ya kira shirin Isra'ila na tilasta musu ficewa daga Gaza. Ya ƙara da cewa tun a shekarar 1950 ne Isra'ilan ke ƙoƙarin ganin Falasɗinu sun nemi mafaka a wasu ƙasashe. Fassarar rahoton Edward Yeranian kan batun ficewar Falasɗinawa daga yankin Gaza. Masu aro, kada a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe aka so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma kafin mu ci gaba sai a ɗan shakata da wannan.
To madalla, yanzu kuma ga Ibrahim Ka-Almasi Garba da shirin amsoshin tambayoyinku, inda a yau za a ji kashe na ƙarshe na tarihin masarautar Bidda.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Yau za a ji kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar tambayar nan mai cewa, "Assalamu alaikum VOA Hausa. Don Allah ku bani tarihin masarautar Bida." Mai tambaya, kamar yadda aka sani, shine Aliyu Muhammad Bello Bida. To idan mai tambayar Malam Aliyu Muhammad Bello da sauran ma masu sha'awar ji na tare da mu, ga kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa, Najeriya, Muhammad Salisu Lado ya samo daga wakilin tarihin Nufe, Alhaji Dauda Ibrahim, wanda zai ɗan koma baya ya ɗora daga inda yake bayanin yadda aka yi ta naɗe-naɗen sarakuna har ya kai ga lokacin da Turawa suka naɗa wani sabon sarkin.
A shekara 1901 Baturai suka nada sabon sarki mai suna Muhammadu, wanda aka fi sani da Muhammadu Makun, dan Umaru Majigi. Mulki ya koma wannan gidan, ya yi shekara 15. Ya rasu a shekara 1926. Da gurin mulki ya koma gidan Usman Zaki, jikan shi wanda ake kira Bello dan Maliki ya gaji mulki, shine ya fara sayan mota mai suna Matuka, wato motoka kenan. Ya yi mulki shekara 1916 zuwa 1926. Ya rasu a 1926. Sannan mulki ya koma gidan Masaba, jikan shi wanda aka fi sani da Ecu Saidu, wato Sarki Saidu kenan, dan Yarima Mamuda, jikan Masaba, ya yi mulki shekara 9. Ya rasu a 1935. Da ya rasu, mulki ya koma gidan Umaru Majigi. Muhammadu ya gaji mulki, Muhammadu Ndayako, wanda aka fi sani da Muhammadu Ndayako dan Muhammadu Maku, ya yi mulki shekara 27. Wato ya fara mulki ne daga 1935 zuwa 1962. Da ya rasu, mulki ya dan canza, maimakon da zai je gidan Usman Zaki sai kauce zuwa gidan Masaba.
To kuma to me ya faru aka dan samu wannan canjin haka?
An dan samu an matsala kenan, shine Usman Sarki ya yi mulki, wato dan Sa'idu kenan, daga 1962 zuwa 1968. Daga gurin sai aka ba mulki, aka ƙwace mulki aka ba Sarkin Musa Bello, wato dan Bello kenan. Ya yi mulkinsa daga 1969 zuwa 1975, wato shekara 6 kenan. Da ya rasu, mulki ya sake koma gidan Umaru Majigi. A gidan Umaru Majigi, Sarki Umaru Sanda Ndayako ya karba mulki daga 1975, wanda Turawa ke cewa 1975 zuwa 2003 kenan. Rai ya yi halinsa, ya rasu, aka ba mulki, mulki ya koma gidan farko, gidan Usman Zaki da Maliki Bello Musa, aka ba mulki ga Sarki Yahaya Habubakar, wato ya Tunufe kenan, dan Nakorji Habubakar, jikan Sarki Maliki, jikan Usman Zaki. Daga 2003 zuwa yau shekara 20 kenan yi akan mulki. Ta takaitace tarihin masarautar Bidda kenan, tun lokacin da aka fara daga garin Raba zuwa Lade, sannan zuwa Bidda. To ko kafin ma su zo garin Bidda na nan ana addinin Musulunci, amma ba yanda ya kamata su yi ake yin ba. Shi na isa shi Malam Dendo ya kwace mulki daga hannunsu, ya daidaita sarauta kan Musulunci inda ya kamata. To a taƙaice dai haka ne tarihin sarautar masarautar Bidda yake kenan.
To madalla, wakilin tarihin Nufe, wannan tarihi na masarautar Bidda lalle tana da Tsawon gaske. Ban sani ba ko za ka ɗan yi mana tsokaci kaɗan daga cikin tarihin masarautar Nufen ma gaba ɗaya, domin su al'ummar da suke sauraron mu yanzu su ƙara fahimta, baya ga wannan masarauta da Bidda ko kuma wasu daga cikin tarihin masarautar Nufen gaba ɗaya.
Wato masarautar kasan Nufawa, wato kasan Nufe kenan. To yana da ƙarfi kuma akwai mamanci wanda ko lokacin da ba manta da su ba. Mulkin sa da suke yin, hakika ana yin sa ne irin inda mulki ya kamata, amma ba kan musulunci ba. Abinda ya kawo kwacewan mulki daga hannun masarautar Nufe kenan, wanda Malam Dindo ya yi shugabanci. Tun lokacin da Bafilace suka ƙwace mulki, mulki ne wanda ake yin akan musulunci har ila yau, akan musulunci ne ake yin wannan mulki har lokacin da aka dawo Bidda. Masarautar Bidda, alhamdulillah, har zuwa yau cin gaba ne ake yi, bai je baya ba, har zuwa lokacin Etsu Umaru Sanda ya yi kokarinsa a wannan zamanin, har zamaninsa ya wuce, shi Etsu Nupe Yaya Abubakar Sefar ya gaji mulki, har ma cin gaba kasan Nufawa yake har ila yau. Shi an haife shi ne a 1952, har ma karatun firamare a nan ne a Bidda, har ma ya koma ya yi kwaleji a Kaduna da Kano. Daga gurin ne har ma aikin soja ya shiga rayinsa, ya koma da aikin soja har ma ya zama brigadier general kafin ya karɓa mulki ya zama Etsu Nupe. Tun lokacin da ya zama Etsu Nupe, gaskiya cin gaba ne a ƙasar Nufe wanda gaskiya ba taba yin irinsa ba. Ga haɗin kai Nufawa da Nufawan ƙasar jihar Kogi, Kwara da FCT Abuja. To irin Nufawan da suke gurin har da masarautansu ya gyara su, ya hada kansu, har ma ko bikin da ake, har ma ya kafa wani biki da ake kira Nupe Day. So wannan ko shekara ana yin sa ba basa ba. To wannan cin gaba ne kasan Nufe. To yau ya yi shekara 20 akan gadon mulki na kakanninsa.
To, ban sani ba ko wakilin tarihin Nufe zai gaya mana su Nufawa ya suka ji da yadda aka ainihin wato kafa wannan masarautar ta Bidda.
Alhamdulillah, yadda haka kafa masarautar Bidda wallahi yana da mahimmanci sosai, don gidaje uku nan da ake masarautar Bidda an kafa su ne akan adalci kuma inda ya kamata, wanda bature suke kira rotational system. Wannan system shi ya sa ma kowane lokaci da za a nada sarauta bai kawo rikici yadda ake ji a gurare daban-daban. Kowane lokacin da za a nada sarauta, an san gidan da zai sarautan zai je, kuma masaraki na gidan nan ne su ne za su yi contesting, daga Usman Zaki har zuwa Mamman Saba har zuwa gidan Umaru Majigi. Kingmakers sun san waye-waye ne ya cincinta a ba su, waye ne za su fito su yi contesting.
Turan kaɗai, wani irin ka'idodi ake bi ne, kuma ya ake bi a cike dukkanin ka'idodin?
Ka'idan da ake bi shine wato wanda bature suke kira constitution. Constitution na asali da ake bi. Akwai mutane da su suke da ƙarfin nadan sarauta. Akwai mai yaki, akwai sarautan daji, akwai sarautan liman, liman na nan, akwai wanda ake kira rafi, akwai majin gari. To waɗannan mutane su tara ne da suke nadan sarauta. Za su yi meeting ne, sannan a kasance waye ne cancanta wani gida. Abu farko da ake yin bacin addu'a, sai a yi considering wani gida ne sarauta zai je, wani gida ne ya kamata sarauta ya je, wa da waye ne a cikin masarakin nan na gidan suka yi applying, waye ne cincinta a cikin su da za ba. To wanda Allah ya ba, suka yi zaɓe aka ba shi. Sannan daga gurin a ba a rubuta wasika, aka yi endorsing tare da local government chairman, a yi endorsing zuwa gwamnan da yake cin a wannan lokaci. Idan aka ba gwamna, sannan ya approve. Gwamna ne na ƙarshe da ya sa hannu, insha Allah.
Abun ya tabbata kenan. Sannan a zo a yi announcement cewa ga wanda Allah ya ba, sannan a nada shi sarauta. To, a takaitace haka ne ake sarautan Bidda har zuwa yau. To, rikici dai bai shiga inda wasu masarautan suka fuskanta a gurin nadawan mulki ko sarauta. Na Bidda dai alhamdulillah da sauƙi yake, ba wani rikici yadda ake ji a guraren. To, haka Allah ya yi mana a kasan Nufawa. Ba ma Bidda kadai ba, ko wasu masarautan Nufe a kasan Nufawa haka ne yake, ba rikici yadda na fada yanzu nan a sauran wuraren haka ne yake. To, a cikin kasan Nufawa akwai sarautan Etsu Nupe, shine Paramount King, wanda Bature suke kira Paramount King. Ba haka ba, akwai wasu sarakuna a cikin kasan Nufawa. To, abin da ma kuma ya jawo masu cewa a garin Bidda ne ake sarautan Nufe, saboda Etsu Nupe, saboda su ne suke ƙwace mulki daga hannun Etsu Nupe da wanda ke cin da, su ne suke ƙwace mulki da shi har ma suka ci gaba har ila yau. Wasu tsarin guraren an kafa masarautansu ne, su ne suka fara ci, a wai akwai sarakuna guraren ba. Shi yasa ma har ila yau wanda suka ƙwace mulki daga hannun Etsu Nupe su ne suke cin Etsu Nupe har yanzu, har ila yau. Bambanci kenan. Ba haka ba, akwai sarakuna, sarki a garin Hagaye, a garin Lapai, a garin Patigi, Lafiyagi, Tonga da sauran sarakuna jihohi kamar Kogi da FCT. Akwai su Nufawa da suke cin sarauta a guraren nasu ma daban-daban, amma ko nasu ma ba rikici saboda bin ka'ida masarautan inda suka gaji da shi. To, alhamdulillah haka ne yake har ila yau, ba rikici da aka zo, ba rikici da za a yi kila a ce an yi kone-kone, an yi wasu abubuwa, babu. Alhamdulillah har ila yau haka Allah ya mana.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin wanda ya ansa mana tambayoyin, wakilin tarihin Nufe Alhaji Dauda Ibrahim, da wakilinmu a Adamawa Muhammad Salisu Lado, da producer mu Julie Leathers Gresham, da kuma injiniyan mu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
To madalla masu saurare, yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Tauraron Scotland da ke taka leda a Liverpool mai doka gasar Premier Ingila, Andrew Robson, ya samu rauni a kafada wadda ake fargabar cewar zai iya hana shi rawan gaban hantsi yayin wasar Premier ta bana a duniyar wasanni. Koraren kocin Spain ya karɓi ragamar horas da tawagar mata ta Morocco. Tsohon manajan Spain Jorge Vilda, wadda tabargazar Luis Rubiales ta yi awon gaba da aikinsa, ya samu aikin horar da tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Morocco. Jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ya yi nuni da cewa Senegal mai riƙe da gasar cin kofin nahiyar za ta haɗu da Kamaru a matakin rukuni yayin gasar wanda Ivory Coast za ta ɗauki nauyi a shekara mai zuwa. Mai tsaron baya na ƙasar Ingila da ke taka leda a Manchester United, Harry Maguire, ya ce suka da tsokana da 'yan kallo ke masa ba ta damunsa ko kaɗan, sai dai tana matuƙar illa ga iyalai da 'yan uwansa fiye da tunanin shi. Ita kuwa Inter Miami ba ta da shirin bayar da aron Messi ga Barcelona. Masanin wasanni William Balangui ya yi iƙirarin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da ke doka gasar MLS a ƙasar Amurka ba ta da shirin ba da aron tauraron Argentina da ya lashe kofin duniya, wato Lionel Messi. West Ham na duba yiwuwar sake neman Harry Maguire a watan Janairu.
In dai Manchester United ta ci gaba da ƙin sa shi a wasanni sosai. Ita kuwa Manchester United na sa ido kan ɗan wasan bayan Crystal Palace da Ingila Marc Guéhi mai shekaru 23 kafin zawarcinsa a lokacin bazara. Barcelona na sha'awar ɗan wasan gaba na gefe na Brighton da Japan Kaoru Mitoma mai shekaru 26. Najeriya ta tashi kunnen doki ci 2-2 a wasan sada zumunta da ta buga da ƙasar Saudiya a filin wasan Estadium Municipal de Portimao da ke ƙasar Portugal. Salman Alfraj ya fara jefa ƙwallo a ragar Najeriya a minti na 60 da fara wasan, amma Najeriya ta farke a minti na 73 lokacin da Abdulela Al-Amin ya ci gida bisa kuskure. Kelechi Iheanacho ya ƙara wa Najeriya ƙwallo na biyu a minti na 81, wadda hakan ya kusa tabbatar mata da nasara a wasan kafin Muhammad Kano ya farke ma Saudiya a cikin ƙarin lokaci. A wasa na gaba kuwa, Najeriya za ta buga wasan sada zumunta da Mozambique a ranar 16 ga wannan wata, a inda ita kuwa Saudiya za ta kara da Mali. Iya abinda ya sauka kenan a wannan mako, sai makon gobe in mai duka ya kai mu. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Malam Salisu Lado da labarin wasanni. Da wannan kuma muka zo ga shiri na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
Yayin da duniya ta mayar da hankali kan yankin Gaza, ana fuskantar ƙaruwar fargaba a yankin yamma da kogin Jordan, inda a cikin makon da ya gabata aka kashe Falasɗinawa 54 a arangama da sojojin Isra'ila, aka kuma kai samaman kame da kuma hare-haren Yahudawan da ke zama yankin. Masu sa ido daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wannan shine mako mafi muni ga Falasɗinawa a yankin tun shekarar 2005, tun bayan mummunan harin da mayaƙan Hamas suka kai a kudancin Isra'ila, inda suka kashe mutane sama da 1,300 tare da yin garkuwa da wasu kusan 150. Sojojin Isra'ila suka tsaurara matakai a yamma da kogin Jordan tare da rufe hanyoyin shiga yankin da shingayen binciken ababen hawa a tsakanin garuruwa, matakan da suka ce sun ɗauka ne da nufin hana aukuwar hare-hare. Al'ummar Yahudawa a nahiyar Amurka ta Arewa na ci gaba da ɗaukar matakan tsaro a wuraren da suke a daidai lokacin da ake ci gaba da caccakar kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a Isra'ila da kuma harin da Isra'ilar ke shirin kaiwa Gaza, inda a duk rana ake samun masu zanga-zangar nuna goyon bayan Isra'ila da kuma masu yin tur da ita a biranen Amurka. Eric Fingerhut, jagoran haɗakar ƙungiyar Yahudawa ta nahiyar Amurka ta Arewa, ya shaidawa Muryar Amurka cewa al'ummominsu sun shirya kuma sun samar da wasu tsare-tsaren tsaro, amma ya ce harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar Asabar ɗin da ta gabata a kan Isra'ila da kuma abin da ya biyo baya ya sa barazanar da suke fuskanta yanzu kaiwa wani mataki na daban. 'Yan sandan Pakistan sun faɗa a yau Asabar cewa 'yan bindiga sun kashe masu aikin gini akalla shida tare da jakata wasu biyu a wani harin harbi da suka kai a cikin dare a lardin Balochistan mai fama da rikice-rikice a kudu maso yammacin ƙasar, wato lardi mafi girma a ƙasar da ya haɗa iyaka da Afghanistan da Iran. Harbe-harben dai sun faru ne a gundumar Turbat mai arzikin albarkatun ƙasa a lardin, inda aka auna wasu da suka yi ƙaura daga lardin Punjab da ya fi yawan jama'a a ƙasar suka sauka nan. 'Yan sanda da waɗanda suka shaida lamarin sun ce mutanen da harin ya shafa suna cikin barci wasu da ba a san ko su wane ne ba suka afka gidansu, suka yi masu ruwan harsasai, daga nan suka tsere.
Masu sauraro, baki ɗaya da haka muka kaga ƙarshen shirin namu na wannan lokaci kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryenmu a yau. Sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wasu sabbin shirye-shiryen. Yanzu kuwa madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, sai Julie Lazarus Gresham da ta.